Fara samun bayanai akan lemon zaƙi a cikin littattafan ƙasar China tun fiye da shekara 2000 da suka shuɗe. A shekara ta 1087, bishiyoyin lemon zaƙi sun wanzu a duniya gaba ɗaya. An fi shuka su a ɓangarorin duniya da suke da zafi kamar ƙasashen Afirka. Akan iya amfani da lemon zaƙi a yanda aka shuka shi bayan ya nuna ko kuma a sarrafa shi cikin gwangwani da robobi kamar yadda muka sani. Haka kuma akan yi amfani da shi wajen sarrafa magunguna da ke buƙatar wasu sinadarai na gina jiki. A shekara ta 2012, lemon zaƙi ya kasance kashi 70 na kayan marmari da ake nomawa a duniya. Haka kuma a shekara ta 2013, kimanin tan miliyan 70 aka noma a faɗin duniya. A cikin wannan ƙididdigar, ƙasar Brazil da ƙasar Amurka sun fi kowa noman lemon zaƙi a duniya. A ƙasashen Turai kuwa, dangin lemo wanda ya haɗa da lemon tsami ya je musu ne ƙarni na 11, kuma dalilin kai shi shine bai wuce alfanunsa da magungunan da amfaninsa da zai ga jikin ɗan adam ba. Amma shi kansa lemon zaƙi bai je wa ƙasashen Turai ba har sai a ƙarni na 16. Hakan ko ya faru ne lokacin da matafiya 'yan ƙasar Italy da maƙotansu suka yi tafiye-tafiye a kan jiragen ruwa zuwa wasu ɓangare na duniya. Bayan wani lokaci mai tsawo, lemon zaƙi ya kasance abinci da masu hannu da shuni da kuma gidajen sarakai ne kan iya amfani da shi a matsayinsa na abinci na alfarma. Sukan shuka shi a manyan gidajen sarakai da gidajen attajirai da manyan lambuna na sarakuna. Wannan kan iya sawa mu ce a yanzu da ƙasar Amurka da Brazil sun fi kowace ƙasa a duniya shuka shi. Hakan ko ya faru ne domin sanin cewa lemon zaƙi na da matuƙar amfani game da lafiyar ɗan adam, saboda sinadaran da ya ƙunsa da dama wanda waɗannan ƙasashe suna amfani da shi wajen yin magunguna da lemuka kuma na sha. Kamar yadda sunan wannan shiri ya kasance, lemon zaƙi ya zama abinci wanda ke ɗauke da sinadarai da dama wanda za ku ji a cikin wannan shirin, waɗanda suke da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. A taƙaice dai, lemon zaƙi abincinmu ne ko maganinmu.
Lemo dai ɗan itaciya ne wanda yake a cikin nau'in 'ya'yan itaciya waɗanda suke na citrus, babu wanda yake da girman shi, ya fi kowanne girma. Kuma an fara shuka shi kusan shekara 2500 kafin zuwan Annabi Isa alayhi salam. Kuma banda wannan ma, wajen 1493 wani sanannen masanin ilimin philosopher Columbus shi ya shiga da shi daga Afirka, ya kashi Afirka ma zan ce. A kuma halin yanzu ƙasar Brazil sun fi kowa noman lemo. Don in fact a America ma kaɗai ana noma kusan guda miliyan 25 a kowace shekara na lemo, wanda su kuma a Florida sun fi kowa yin juice ɗin shi kamar inda kuke ganin sa haka ɗin nan, sarrafa shi a inda yake. A wannan shine takaitaccen shi tarihin lemo. Kuma shi wannan lemon da kuke gani yana kunshe da sinadarai muhimmai waɗanda suke taimakawa jiki a harkokinmu na yau da kullum. Irin sinadaran da yake da shi mafi shahara a sinadari shine kamar vitamin C, wanda vitamin C yana da vitamin A, sannan kuma yana da potassium a cikin shi. Banda potassium yana da some element na calcium a ciki wanda yake ba wani demewa ba ne. To wannan shine takaitaccen abubuwan da suke a cikin lemo, da kuma waɗansu waɗanda irin su citrus limonoids, wanda shine yake taimakawa wajen yaƙi da cutar kansa. Don haka wanda yake amfani da lemo zai samu garkuwa da kamuwa da irin cutar kansa ta irin hanji ɗin nan ko cutar kansa ta huhu da dai sauransu, yana taimakawa sosai. Banda kuma cutar kansa, yana saboda fiber, kuma yana da fiber a cikin shi. In kuka kula sosai za ku ga akwai wani zare-zare na fiber. To wanda shi lemon idan ana shansa kamar yadda kuka gan shi haka, za ka iya shanye shi gaba ki shi a cikinsa kusan ba wani abin yarwa, kawai ƙwallon za ka cire ka yar. To wannan fiber ɗin shi kuma yana taimakawa mutane kamar irin masu cushewar ciki ɗin, ya sa cikinsu ya buɗe kuma ya samu, kuma yana taimakawa wajen narkar da abinci da mutum ya ci. Yawanci ya kamata idan yanayin amfani da lemon, mutum bayan ya ƙoshi ya ci abinci ya sha lemon. In ya sha shine zai masa wannan matuƙar abin da yake da muhimmanci, zai taimaka masa wajen narka abincin da ya ci a cikinsa.
zai samu sauƙin constipation ɗin, shine cushewar ciki. Kuma shi wannan ruwan lemon da kuke gani, orange juice ɗin, shi wannan kuloran lemon sosai yana taimakawa ga masu hanta, yana taimakawa, yana garkuwa da Eh, ga masu ciwon hanta su amfani da shi.
Ga masu ciwon hanta.
Kuma yana garkuwa da wajen irin sankara ta hanta, wacce ake kira ciwon daji na hanta, sosai ma kuwa, bisa la'akari da sinadarin da yake kunshe da shi na ciki na wannan phenolphthalein da yake tare da yake kunshe da shi, sosai ma kuwa yana taimakawa a wannan ɓangaren. To banda ɓangaren hanta, yana taimakawa masu hawan jini sosai shi lemo da kuke gani, bisa la'akari da sinadarin potassium da yake ciki, yana saukar da hawan jini ya zama ya yi daidai ga waɗanda suke da hawan jini. Kuma ko da yaushe muna magana, in mutum ya iya matse lemon haka ya sha shi a ruwan shi, ko kuma idan zai sha lemon ya sha har tare da wannan tigar. Haka ga wanda suke da ciwon basir, wanda suke samun wajen tsuguno yana musu wahala, za ga muna ba shawara mu ce su yi amfani da lemon zaƙi idan suka tashi su ci har tare da wannan fibers ɗin da yake ciki da duk waɗannan abubuwan. Shi ma yana taimaka musu sosai wajen sauƙin wannan ciwon nasu na basir. To banda haka kuma, in kuka duba, saboda la'akari da sinadarin da yake da shi na vitamin A compound a cikinsa, yana taimakawa wajen gani yadda ya kamata. Kuma idan mutum yana amfani da shi ba zai samu irin dindimi-dindimin nan ba, irin wanda da daddare za ga ba sa gani, suna fama da wani ciwo da ake kiran shi night blindness. To shi shan lemo yana taimakawa sosai a wannan ɓangaren. Banda kuma maganar ɓangaren wannan da muka yi magana na gani, shi kuma yana taimakawa saboda sinadarin vitamin C ɗin da yake ɗauke da shi a ciki na lemon wajen ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam. Banda ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam ma, kuma da kare jikin da kamuwa da ƙananan ƙananan cututtuka, kai har ma da manyan cututtuka. Abinda muke magana kamar shi immune system kenan.
Kamar kariya dai kenan ga jikin ɗan adam.
Shine maganar da muke, yana taimakawa sosai wajen ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam, wanda kuma idan wannan garkuwar jikin ɗan adam ta zama tana da ƙarfi sosai, za ga ɗan adam yana samun kariya da kamuwa da cututtuka da dama. Banda haka kuma, lemon wannan ruwan lemon da yana taimakawa ga mutanen da suke fama da irin cuta irin ta mura ɗin nan. Su ne kamar irin su kuma mura kowa ya san viral infection ne, irin ƙwayoyin cuta ne na.
Wasu ƙwayoyin
To shi lemo yana sosai mako yana taimaka idan mutum ya kamu da cutar mura, ko kuma kafin ya kamu yana masa garkuwa, kuma in ya kamu yana amfani da lemo zai samu sauƙi a cikin lokaci. Wannan yana ɗaya, wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanunukan da lemo suke mana a cikin jikinmu, a cikin rayuwarmu, banda kuma sha da muke jin daɗi. To idan muka cire ga shi lemon kansa, hatta ita wannan fatar da kuke ganin ta ta lemo, wannan yana ba da wani ƙanshi na daban, wanda wannan ƙanshin shine kusan a matakin ƙanshi na abinci da ake yin amfani da su ko a kek da sauransu. In ka ɗauke vanilla da strawberry, na orange shine na uku. Kuma yadda ake amfani da shi, mutum zai samu grater ne ya goga, ya goga, idan ya goga zai ga ya zuzzuba. To wannan abin in ka sa shi a ciki aka kek da shi, za ga yana ba da Wajen sarrafa kek ba, yana da ƙanshi sosai, yana ba da ƙanshi.
Kamar wurin sarrafa kek.
To shi sa za ka ji ma masana suna magana shi kusan a lemo babu wani abin yarwa ga baki ɗaya, komai yana da matuƙar muhimmanci a jikinsa, daga fatarsa da ciya a totuwar ciki da kuma ruwan lemon gabaki ɗaya, ba abin da ba a amfani da shi.
Shi cin fatar ba wani matsala da zai kawo mutum?
A ba wannan fatar ai muke magana a ci ba. Shi wannan fatar ai muna magana flavor din muke extracting, muke cirewa daga jiki, shine muke sawa a irin abin nan na kankara kubewa, waje mai ƙanana din, sai muke gogawa. Ana gogawa za ga shi wannan koren yana fita. Koren yana fita, zai zuba haka, zai dan taru. In ka zuba a cikin abin da za ka yi kamar kek, zai bawa wannan ɗin ƙanshi yadda ya kamata. Shine abin da muke magana a kai. Shi kuma wannan ɗin ka gani ai wannan ai gabaki ɗaya ana cinsa, ba abin da ake bari a jiki, banda ƙwallon da shine mutum zai fitar da shi iyar da shi.
To tambaya ta da zan maka, Malam Naziru, shine ta wajen yin juice ɗin, wajen haɗa shi wannan ruwan lemon, kamar akwai hanyoyi da ake bi na matsewa ai kala kala. Wanda ku masana wanda kuke amfani da shi kun san hanyoyi.
Eh, gaskiya.
To masu kallon ma za su so su ji, tunda akwai hanyoyi na zamani, akwai ma a gargajiyance da ake amfani da su.
Gaskiya za mu fara magana a kan hanya ta gargajiyance wanda ya kamata idan mutum zai matse lemo ya amfani da shi. Shine yanzu misali idan ka ɗauki lemon, ka kaddara wannan wanda ba a yanka shi ɗinnan ba, ka gan shi inda yake, kuma kar ka sa shi a cikin fridge, ka bar shi a ɗaki kawai wajen da yake under room temperature.
Wuri dai mai ɗan ɗumi, mai Mai zafi Mai ɗumi dai.
Waje ba wai waje ba mai zafi ba dai Kawai dai iya inda mutum zai iya zama, wajen da mutum zai iya zama, ka bar shi a nan. Idan aka ɗauko shi, saboda a haka shine zai fi ruwa. In ka sa shi a cikin abin sanyaya abu, in yayi sanyi ba za ka samu ruwan da kake buƙata ba. Sai ka ɗora shi a hannunka kuma ka ɗora shi a ƙasa haka. Za a murza shi. In aka murza shi sosai da yadda ya kamata, aka luguguita shi a haka, to za a samu ruwa sosai a cikinsa. Idan aka yanka, ruwan zai zo, kuma sannan sai a matse shi. Kuma shi ya nauyin girmansa, iya daɗinsa a kusan kodayaushe haka yake. Kuma a bar ganin shi haka kore wannan saboda yanayi ne na gari a na zafi, shi sa yawanci yake zama kore. Idan ya zama a cikin yanayi irin namu ne na nan Kano da yake muna da yanayi na zafi.
Misali da yanayi dai na ƙasashen Afirka.
Ƙasashen Afirka masu zafi ba, za a gan shi kore. Kuma ba wai yana nuna maka cewa wai a'a lemon ba shi da zaƙi ba ne, a'a, lemon yana da zaƙi sosai. In ka buɗe cikinsa za ka same shi yana da zaƙi kuma yana da ruwa. To amma shi ruwan na gwada muku inda ake fitar da ake samun, ana so a samu ruwa sosai idan za a matse shi. Bacin an luguguyta shi, sannan sai ka yanka shi. Akwai hanya guda biyu: ko mutum ya matse shi a cikin kwanon da yake so ya matse shi, ko kuma akwai wani abu da ake siyarwa a kasuwa wanda ake matse lemo da shi, wanda yake yana da ɗan murfi haka da kuma ɗan tsini, sai a ɗora lemon a kai, kuma ƙasansa raga-raga ne, sai a ci gaba da matsewa, zai shiga ciki yanda ya kamata.
Ma Naziru, tambaya ce nake so ni ma ne maka. Kaga a shi lemon na ga wani lokacin zaka samu wani da zaki, wani kuma da ɗan tsami tsami. To me bambancin wannan? Kuma kowanne kuma duk lafiyarsu da suke ƙara wa mutane a jiki.
Kamar yadda kake magana, muka kasa lemon gida biyu ne, da mu ce lemon zaƙin wanda yake da zaƙi da kuma wanda yake da ɗaci, shi a orange ɗin. Banda kuma shauran ƙananan waɗanda suke da tsami, wannan ba za mu sa su a cikin lissafi ba. Shi yawanci lemo inda har ya kai lokacin da yake, shi yana da ƙa'ida lokacin da ake girbarsa. Yawanci za ka same shi inda har ya nuna ya kai, za ka same shi yana da zaƙi. Sai dai kuma akwai wanda yake da ɗaci, wanda kuma shi ake kira tonic, wanda shi ba ma magana sa yanzu, ba a kansa muke magana, muna magana ne akan lemon da yake lemo mai zaƙi. Akwai kuma wani abu da ya kamata mutane su sani game da shi lemo. Shi lemo nauyinsa shi yake nuna maka lafiyarsa. Idan ka same shi babu nauyi yadda ya kamata kuma yana da girma, to ba shi da ruwa a ciki yadda ya kamata. Kuma sannan fatarsa, idan ka kalla kana so ka tabbatar da lafiyarsa, ka duba fatarsa da kyau ka gani. Idan ka samu wani abu wanda yake alamar cewa fatar ta yi nukusani ko ka taɓa ka ji ta da taushi wajen ya to shi ma wannan kada ka yi amfani da shi, ba shi da kyau. Kuma saboda tsutsotsi da suke damunsa da kuma ƙananan halittu na ƙwari, za ga ana fesa masa maganin ƙwari. Don haka idan za ka yi amfani da shi, ka kunna ruwa ko kuma ka sa ruwa sosai a wanke shi kafin a ce za a yi juice ɗin ko kuma me dai za a yi da shi ma dai a wanke shi yadda ya kamata. Waɗannan su ne hanyoyin da ake tantancewa. Kuma wajen ajiyarsa, ana so ne a ajiye shi kamar inda ɗan adam zai zauna, a waje da ike shi ba mai sanyi kuma ba mai zafi ba. Nan ne ya kamata wajen ajiye shi. Zai samu kamar sati ɗaya a irin wannan yanayin ba tare da komai ba. Amma an kasa shi a cikin firij, abin sanyaya abu, shi kuma zai ɗauki kamar sati 2 ba tare da ya samu wata nakasa ba ko wani abu. Wannan su ne kaɗan daga cikin inda ake ajiye shi da kuma tantance kyansa da kuma tsaftarsa.
Masu kallon mu, muna tare da ku dai a cikin wannan shiri na Abincin Mu Maganin, wanda muna tare da Malam Nazir Ahmed Sharifai, wanda yake ƙwararre ne a wurin harkar dafa abinci da kuma kula da abinci ga marasa lafiya a babban asibiti na koyarwa na Malam Aminu da ke nan da ke jihar Kano. Malam Naziru, ina da tambaya da zan maka yanzu guda ɗaya, shine shin shi wannan lemon yana da ƙa'ida wajen amfani da shi?
Ya kamata a ce dai mun a sa masa ƙa'ida, saboda kun ga zaƙinsa, Kuma abu mai zaƙi yawanci yana lalata haƙori, kuma ga masu ciwon shuga su ma yana wannan ɗinsu. Ya kamata idan mutum zai sha ya san adadin abin da ya kamata ya sha. Kuma banda wannan ma kuma isa yana da sinadarin acid a ciki wanda zai iya lalata maka wannan dadishinka. To kaga bai kamata ka dirfafe shi kana sha ba, saboda sai haƙorin naka ma ya zo ya zama ya lalata maka haƙorinka. To banda haka kuma yana sakin ciki. Idan mutum ya sha shi da yawa zai saka masa ciki ya dinga bayan gari. Kaga shi ma za a ce to ya kamata idan mutum zai sha, kamar ga masu ciwon shuga ana ba su shawara a ce su sha guda ɗaya a kullum, ya wadatar da su. Sannan ga wanda yake lafiyayye, ko guda biyu ko guda uku mutum ya sha shi ma ya wadatar da shi a rana ɗaya. Amma dai ba a iyakance iya adadin abin da mutum zai sha. Amma idan mutum saboda waɗannan matsalolin guda biyu, ya kamata mutum ya lura da yadda ya kamata ya yi amfani da shi.
Kuma masu gyamban ciki?
Eh, to kaga masu gyamban ciki ma kaga saboda acidic nature din nashi da muke masu ulcer ba, saboda acidic nature din nashi za ga cewa ba kasafai ma suke yin amfani da lemon zaki ba ma. Da lemo ma kuma wani iri ma ba su amfani da shi yawanci.
Kaga dai ga ɗan adam dai akwai ka'idoji dai na wanda ya kamata.
Sai dai kuma abin da likita ya dora ka kai, sai a mutum ya tambayi likita, shi kuma likita zai gaya maka abin da ya kamata kai. Akwai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a lemo kusan ko da yaushe idan za mu yi amfani da shi. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Kamar yadda na yi bayani ɗazu, kuma ba so nake in sake maimaita ba dai, amma dai saboda magana ce ta tsafta ya kamata mutane a dinga maimaita musu ita. Idan ka samu lemo ba shi da kyau, ka same shi yana da illa, kada ka yi amfani da shi. Kuma sannan a wanke shi sosai saboda ƙwari da suke yawa kai, ana sa masa maganin ƙwari saboda kada ƙwari su yi masa illa. A wannan abubuwa guda biyu. Kuma mutum inda zai haɗa lemon, kamar irin wannan kwanon da zai sa shi ko kuma kofin da zai sa shi, ya tabbatar suna da tsafta yadda ya kamata. Kuma sannan idan mutum ya siya ne domin ya ajiye, ya tabbatar inda zai ajiye shi wajen babu danshi, kuma ba waje ba ne wanda ike ana kaiwa da kawa, ana ajiye takalma da shawararrakin su haka. Ya samu kawamammen waje a cikin ɗaki ya ajiye shi, ba abin da zai har zuwa matsayin sati ɗaya. Idan kuma za ka ajiye shi ne wuce sati ɗaya, to za ka sa shi a cikin fridge ne, to zai kuma sati 2, ba a freezer ba, a cikin fridge. Shi kuma ruwan lemon ba a so a bar shi a haka, da ya kamata a bar in ka matse shi, don haka ake kiran shi fresh orange juice. Ka yi amfani da shi lokacin kuma kana so ka ajiye shi, to sai ka sa shi a abin sanyaya abu. Ka ajiye shi a ciki wani container din, sai ka ajiye shi lokacin da kake buƙatar amfani da shi ka ɗauko ka yi buƙatar ka da
shi. Za a iya ajiye shi lokaci mai tsawo ruwa?
Shi ma ai saboda ba za ka iya ajiye shi in dai kana da wuta constant, zai ɗauki lokaci ma a cikin fridge ɗinka a ajiye. Amma dai ka san idan ka bar shi a irin wannan yanayin dole za ka rasa wasu abubuwa.
Iya kwanakin da zai iya lalacewa ko wasu lokuta ko awanni?
A in dai da sanyi wajen, temperature ɗin is okay, sanyi constant ne, kuma daidai temperature ɗin shi ne, ba zai lalace ba. Sai dai abin da ke magana, dole zai losing some nutrients, saboda ka san wasu sinadarai da suke cikinsa za a rasa su a tare da shi. Kuma ɗanɗanansa ko da yaushe yana da zaƙi. In ka ji ɗanɗanansa ya canza, to bai kamata ka yi amfani da shi ba. In ka yi amfani da shi komai ma zai iya faruwa.
To kaga wanda ya lalace din kenan bai kamata ma mutum ya amfani da shi ba.
Bai kamata ka yi amfani da shi ba.
Tunda maimakon ka ƙara kanka lafiya, za ka ƙara kanka cuta.
Sai ka ƙara kanka cuta.
To masu kallon mu, lokaci da ya yi halinsa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abincin Mu Maganin Mu. Naziru, mun gode.